Yanzu wani abu da yake da ban mamaki kwanan nan da ya faru, wanda hawa inda kake ganin su 'yan social media ne kamar ba su damu da addini ba, hankalinsu ya kai. Ƙadiyar da ta faru ta zagin Annabi kwanan nan, shi wannan wanda ya ɗuɗɗura wa Annabi a shariyar nan, in aka je aka bi shafukansa za a ga cewa ba ma yanzu ya fara ba, abu ne da yanzu ne kawai ya fito wa mutane fili. Amma can you imagine abin da zai ba ku mamaki, in dai ba yau ba, mafi yawancin 'yan ɗariƙu da aka ɗurawa Annabi wannan zagin, wallahi duk sun ja bakinsu sun yi shiru. Yanzu wanda suke tada ƙura a social media da faɗan hukuncin wanda ya zagi Annabi, za ka ga ba su ba ne. To ni abin da ya ban mamaki ya ɗaure min kai, in dai har ana iya fitowa a ɗurawa Annabi irin wannan zagin, a ɗaga Ƙur'ani a ce Allah ya tsine ma Ƙur'ani albarka, a zagi Musulunci a ce Musulunci ita ta kawo bala'i, duk fa waɗanda suke kiran kansu yau, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba, da za a ce maka wani ahli sunna ne ya kuskure ya faɗi wannan maganar akan Annabi, to da sai su haɗa haushinsu na taɓa shehunai da wannan, sai su raɓa, sai ka ɗauka cewa Annabi suke karewa, alhali asali ba Annabi ba ne ajandarsu. Domin wallahi da annabin shine ajandarsu ta farko, da daga wannan ƙadiyar ya kamata tana faruwa kafin ko fayi magana ya zamanto su ne sahun gaba-gaba wajen magana. Amma ka je ka bibi social media ka gani, daga suna daga cikin mafi yawancinsu waɗanda suka ja bakinsu suka yi shiru. An ɗurawa Annabi a shari'a, an faɗi maganganun banza a kansa sallallahu alaihi wasallama, an ɗaga littafin da ya zo da shi an ce Allah ya tsine wa littafinsa albarka, addinin da ya zo an tsine wa addinin, amma ba wani wanda ya motsa cikinsu ya tashi hankalinsa a matsayin ga wani mutum ya zagi Annabi. Duk sun ja baki sun yi shiru. Ta irin wannan ƙadiyar tana daga cikin ƙadiyoyi da dama Allah ya ce a hasiban nasu an yi turaku an yi ƙulu amanna. Mutane suna tsammanin a ƙyale su saboda sun ce sun yi imani, wahum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba. Allah sai ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, mun jarraba inda suke gabanin ku, fal ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya san suwaye suke da da'awar imani na gaskiya, sannan dan Allah ya san kuma suwaye maƙaryata. To irin wa'annan ƙadiyoyin suka ci gaba da faruwa, su ne za su ci gaba da zama alhaddul fasil, iyakar da za ta rarrabe har sai an gane masu da'awar san Annabi na gaske da masu da'awar san annabin da biyan buƙata ce kawai take haɗa su da manzon Allah. Ku bi social media ku gani, wannan mutumin da ya zagi Annabi irin wannan zagin, ya ɗaga littafin Annabi ya tsine mai albarka, ya tsine wa addinin da Annabi ya zo da shi. Ka bibiya social media, a gaba-gaba wajen bayani da cewa sai an ɗauki mataki, sai an yi kaza, sai ka duba ka gani 'yan ɗariƙu ne ko kishiyoyin 'yan ɗariƙu ne suke magana. Wannan na bari mai bibiya in ya bibiya zai wa kansa hukunci. To daga wannan ƙadiyar in kana da hankali sai ka fahimci shin Annabi da suke magana a baya da gaske suke ko kasuwa ce ta buƙata? Ko kuma kai in suka taso maka suka ce ka ci mutuncin Annabi, annabin suke nufi, ko a'a ka taɓa shehunansu ne, amma sanda duk suka samu wata dama sai su raɓe da Annabi don su rama a kanka? Wanne ne? A duk masu da'awa na Musulunci da ake zargin wani ya zagi Annabi, ba wanda ya taɓa fitowa wa Annabi irin wannan zagi, babu. Amma kaga mafi yawancinsu sun ja baki sun yi shiru, kai ka rantsi da Allah kamar ba su ji amce komai akan manzon Allah ba. Da hallayoyinsu da komai duk sun ja baki sun yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan ittifaqan, kun ga dai zina tana da muni a Musulunci ko? Kun ga dai luwaɗi yana da muni a Musulunci ko? To wallahi rantsuwa da Allah akan ƙarya duk ya fi wa'annan muni. Shi yasa za ku ga Larabawa duk lalacewar bi'arsu da shirka da suke yi da komai da zinace-zinace da faɗan ƙabilanci, yana cikin abin da Allah ya tsare su bai bari sun tashi a kansa ba, shine ƙarya.
Saboda ita ce al'umma ta farko da ake ce za ta ɗauki addinin Annabi ta isar da shi zuwa ga duniya. Daga lokacin da ka sa rigar addini za ka isar da saƙo, sai ya zama bayyana ga mutane kai maƙaryaci ne, to daga nan saƙon an riga an rusa shi. Shi yasa ga hadisi a Bukhari, kitabu Bada'il Wahayi, Abu Sufyan yana ba musulmin shi ba ake mai tambaya akan Annabi, kuma akwai rikici tsakaninsu da manzon Allah a lokacin. Amma ya ce laula an yi asiru alayya kadiban, ba dan kada tarihi ya ruwaito na taɓa yin ƙarya ba, ya ce lakazabtu alaihi. Ya ce wallahi lokacin da nawa Annabi ƙarya sannan ake tambaya ta akan shi. Amma yana ganin ba musulmi ba ne shi a lokacin, a ruwaito a tarihi ya taɓa yin ƙarya, to ya gama kunyata kunyata na ƙarshe, shi yasa ba zai iya yin ƙarya ba. Ko to shedan duk masifan nan da ake ciki yanzu, me ya ja mana ita? Asalin fashi dalilin fashigan mu bala'in nan wani ne fa rantsuwa da Allah kan ƙarya maka shiga matsalar nan. Eh, Annabi Adamu sun yi alƙawari da Allah. Allah ya ce wala qad ahidna ila Adama min qabl. Mun yi alƙawari da Annabi Adam, muka mai wasiya. Amma Allah ya ce falam najid lahu azma, ba mu same shi yana da ƙarfin himma ba akan abin da muka yi masa wasiya. Saboda shi a yadda ya san Allah, ya fahimci girman Allah, wannan rantsuwar da aka mai da Allah akan ƙarya ita ce ta sa wannan abin ya manta da shi. Saboda da shedan ya zo yana so yaudari Annabi Adamu, ai ce masa imana hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ba an ce duk abin da ke cikin aljanna ya ci ba? To sai shedan ya zo ya ce ai na gano sirrin da yasa aka ce ka ku ci. Shine sirrin in kuna so ku dawwama a gidan nan to ku lallaba ku ci. Amma in dai ba ku ci ba, to ko ba daɗe ko ba jimiya, wata rana sai an fitar da ku. Amma in kuna so ku dawwama, ku ci. Da ya faɗa musu wannan a wajen maganan ne wa ƙasama kuma ya yi musu rantsuwa da Allah, ya ce inni lakum laminan nasihin. Wala ina faɗa muku abin da ya kamata ku yi, nasiha nake muku. Wannan fa rantsuwar da shedan yayi da Allah ita ce ta sa Annabi Adamu ya yaudari da wannan rantsuwar, ya manta wasiyar da Allah ya yi mai, ya ci wannan bishiyar. Daga cin wannan bishiyar ne fa duk ga mu cikin matsala ba. Eh, yasa yanzu ya mana babban nasiha ko? To shi yasa yanzu za ka ga tare da manya ne, manya-manyan laifuffuka ne a musulunci, amma yanzu a idan musulmi wanne suke ganin ya fi sauƙi? Yanzu wani kuna magana da cikin 'yan sakwanni ko mintuna sai iya sanya sunan Allah a tsakiya kuma ya rantsuwa da Allah akan ƙarya. Eh, kuma in an jima in an daɗa ko wani ya ji ya sha wiwi ko ya yi zina ko kaza, yana iya ɗorawa akan cewa shi wancan mujrimi ne, shi kuma ba mujrimi ba ne. A guji wannan, wannan ɗin ba ƙaramin matsala ba ne. To shi yasa za ka samu wa'annan du'atun ala abwabi jahannama ɗin haka suke, za su zo maka da riga ta nasiha da gyara, amma a ƙarƙashinta akwai abin da ke ƙarƙashinta. Eh, yanzu nan ƙasar idan ana maganan da'awa ce ta san Ahlul Baiti, babu yadda za a yi shi an ci ya samu karɓa. Saboda ko da da'awar Shi'a ta fara, dan Allah ka faɗa min wani gida ne ba a sa Hassan da Husaini da Fatima da Ali? Eh, in an samu ƴan biyu, in mata ne ana jiran a samu namiji da mace, namiji da namiji a sa Hassan da Husaini. In ba a samu ba, in aka samu mata sai a sa Hassana da wa? Da Husaina. Ana haka ba a yi. Wasu wani in yana jiran a haifan mai namiji ya sa Ali, in ba a samu ba, in an haifa mace sai ya sa Aliya. Eh, kai an ni na san lokacin da a nan ƙasar mace in ta haifi yan biyu, in ta shigo gida da ta ce yan biyu na gaishe ku, za a ɗauko kuɗi a tara mata sadaka a nan ƙasar. To yanzu yan Shi'a sun zo da da'awar cewa ba za a so Ahlul Baiti ba, kuma sai an zagi Abubakar da Umar da Usman, sai an zagi na Aisha da Hafsa. Kaga maganan san Ahlul Baiti ai abu ne wanda yake da tushe a addini ko? To kai ka ba za a iya yaudarar ka ba. Ba su zamanto du'atun ala abwabi jahannama sai da suka lulluɓe kansu da wani abu.
Wanda yana da wani asali a addini, sannan sai suka shigo wannan riga. Yanzu wayannan yan ƙalaƙatan da ake ta rigima da su, dala wani musulmi ne ake da saɓani da shi ko musu akan Ƙur'ani? Eh, amma yanzu sun zo sun mayar da kansu cewa su ne Ƙur'ani, kuma duk wani wanda ba su ba maƙiyin mai maƙiyin Ƙur'ani. Eh, yadda da littafin Allah, shin yana da asali a addini ko bai da asali a addini? Yana da shi. To sai suka kama wani abu wanda yake yana da asali a addini, amma kuma daga ƙarshe sun shiga cikin du'atun ala abwabi jahannam. To dukkan ɗawa'ifu da ka sani wayanda suka saba ma abin da Ahlus sunna suke kai, wala ka suke ɗauko wani abu wanda yake yana da asali a addini, sai su laɓe bayan abu, sannan sai su kuma kwaso wata ɓanna sai su taho da ita. Lokacin da kake ƙoƙarin a bambance tsakanin wannan abin da yake da asali a addini da ɓannar da suke taho da ita, sai su nuna wa duniya su kuma cewa a'a, ai ƙarya ne, wannan abin ne ba ka ƙauna, shi yasa kai kake faɗa da su. Haka fa ake yi saboda rashin adalci. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Ana nuna mun cewa lokaci yayi. Abinda kuma na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.